Huta da shi, wataƙila shaƙiyi ne, wataƙila azzalimi ne, wataƙila fajiri ne, wataƙila mutane sun gaji da musifarsa. To daga ran da aka ɗauke shi shikenan kowa ya huta. Wataƙila ba don mutuwa ba da yanzu Fir'auna ina, ba don mutuwa ba wataƙila da yanzu da wani ɗan Kan'ana ina, ba don mutuwa ba wataƙila da yanzu Hamana ina. Amma kaga duk mutuwa ta shafe su. Saboda haka shi isa ko me matsayinka, mutuwa tana nan. Allah ya ta hikima ce ta a hutar da al'umma daga sharrin mutum ko kuma shi ya huta daga sharrin duniya. Sannan kuma abu na biyu, ita mutuwa a wajen mumini kafara ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mautu kaffaratun li kulli muslimin. Ita mutuwa kafara ce ga kowane musulmi. Wani zaka ga yana ta bauta, yana ta ainihin bautawa Allah, yana kuma yin laifi. Wataƙila duk sanda kai laifi Allah zai haɗa ka da wani abu nan ya wanke maka kurakuranka. To da yawa wani zai zo sai lokacin da izo mutuwa za a gan shi da shauran waɗansu abubuwa da in yaje za su yi masa haɗari. To a wajen mutuwa sai a takura mashi, a nan sai ije wa Allah tas. Waɗansu mala'iku guda biyu sun taɓa haɗuwa a sama, sai suke tattauna da juna. Sai ɗayan ice, kai ina ka je? Sai ce ni an tura ni ne, wani kafiri ne wanda duk sanda yi wani aikin alheri a duniya Allah ina biyansa. Yanzu sai mutuwa ta zo masa. Da mutuwa ta zo masa sai iza wani akwai aikin alheri da iko ɗaya wanda Allah bai biya shi a duniya ba. To Allah baya so in zo wa Allah da wannan aikin. Saboda haka sai Allah ya jefa masa sha'awar kifi. Da aka je dam ɗinsa aka duba sai aka ba kifi. Shine shi wannan mala'ika aka tura shi ya je tun kuɗin kifin aka ɗebo masa aka ba shi ya ci, ya zama Allah ya gama da shi a lahira ba shi da komai. Shi kuma ɗan ya ce to ni kuma wani bawan Allah ne mumini, duk sanda i wani kuskure Allah ina taɓa shi a wanke masa wannan kuskure. To yanzu sai mutuwa ta zo masa, sai zama akwai wani laifi da i ba a ainihin wato taɓa shi a kansa ba. To shine yana kwance a kan shimfiɗar rashin lafiya, ya yi sha'awar zai sha man shanu, ga man shanun a gabansa, sai aka tura na zai tunkuɗe man shanun izini bai sha ba. Wannan damuwar da ya samu to sai iza mana an kankare masa wannan. To saboda haka shi ita mutuwa a wajen mumini kafara ce. Sannan ko babu wata hanya ta saurin gamuwa da Allah irin ainihin hanyar mutuwa. Shi yasa annabi ya ce man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu. Wanda duk ya so ije wajen Allah ina son ije isar da Ubangiji, to Allah shi ma zai so saduwa da shi. Wanda kuma duk yake kin gamu da Allah, to shi ma Allah zai ki gamuwa da shi. Shi yasa malamai suka ce mumini idan ya zo mutuwa to a sannan shauki yake tafiya wajen Ubangiji. Amma fasiki ko kafiri in mutuwa ta zo wasu to ƙoƙari yake karɓe shi. To saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin hikimomi na ainihin mutuwa. Sannan ita mutuwa kamata yi kowane mumini idan ka tuna ta akai akai. Domin da aka tambayi Sayyidina Ali menene tsoron Allah, sai ce na farko ganin girman Allah, sannan na biyu aiki da Alƙur'ani, sannan na uku ƙoshin zuci da ɗan abu ƙanƙani da Allah ya baka, sannan abu na huɗu yi wa mutuwa tanadi, don baka san ranar da za ta zo ba. An ce wata rana wani sarki ya hau kilisa, a tare da shi ga dogarawa ga dukkan jami'an tsaro sun kewaye shi. Ina tafiya ina jin kansa. A daura dokinsa gindin da zamu sai ga wani mutum da tsumma ya riƙe masa linzami. Da yi wa sarki magana, sarki ce, ah, wannan ya aka ka keta ka shigo nan? To shine sai ce so nake in gaya sarki wata buƙata. Sarki ce ai ban ka isan saurare ka ba. Sai jalin zamun kirke ya ce sarki dole sai ka saurara, ka sun ko in gaya maka abin da yake tafa da ni. Yana sunkuyawa sai ya ce da shi ni mala'ikan mutuwa ne. Nan da nan sarki ya kama kirkita da tsorata, ya ce ka ƙyale ni koma gida. Ina kawai sai ganin aka yi sarki ya faɗi him, mala'ikan mutuwa ya ɗauke masa rai. Da ya bar sarki sai tafi wani gari, sai je da wani bawan Allah a masallaci a zaune. Ina zuwa shi, bawan Allah ina so in ga maka wata magana. Sai ce to. Sai Masar da ya ce ni ne mala'ikan mutuwa. Sai ya yi shekara ta 30 a masallacin na ina jira. Ya jiran ka yake. Ya ce to an mun umarni duk yadda kake so a karɓi ranka ka faɗa. Sai ce ya fi son yi alwala yi sallah raka'a biyu a sujjada ƙarshe a karɓi ransa. Haka aka karɓa. To saboda haka shi yasa duk mutumin da isa wato wannan tunani a zuciyarsa, to kullum zai dinga ƙoƙarin yin tanadi, ba za a zo masa fuji'a. A sayyida Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah, Ta ce, ya Rasulullahi, akwai mutumin da ranar alkiyama za a tashe shi a cikin shahidai bayan shi ba shahidi ba ne? Manzo Allah ya ce akwai. Ta ce, ya Rasulullahi, waye? Manzo Allah ya ce wanda kullun dare da rana zai tuna mutuwa sau 20, to in ya mutu shahidi Allah zai tashe shi. Kuma shi manzo Allah da kansa ya ce da mu, ku yawaita tuna mutuwa, fa innahu yumahhisu zunuba, domin yawan tunanin mutuwa da sa ta a ranka ina kankare maka zunubai, kuma ina sa ka kyamaci duniya, duniya ba za ta ruɗe ka ta je ta hallaka ka ba. Wani bawan Allah a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam ya rasu, sai a wato sahabbai ne suke hirarsa, sai suka ji Annabi ji suna ta faɗar matsayinsa da mutuncinsa da ƙimarsa a wajen Allah. Sai Annabi ya ce da su, yaya wannan wanda kuke ambato, yaya tunaninsa da mutuwa, ya ambatansa da mutuwa? Sahabbai suka ce, Rasulullahi, mutum da muke mu taɓa jin yayi maganar mutuwa ba. Annabi ce wannan matsayin da muka faɗa ba shi da shi. Shi yasa ma Annabi ya ce, sahabbai suka tambaye suka ce, man akayyasun nas, a duniya wa ifi kowa hankali? Manzo Allah ce, akasuruhum lil maut zikran wa ashadduhum isti'dadan la. Yace wanda ifi yawan ambatan mutuwa kuma wanda ifi tsananin yiwa mutuwa tanadi. Manzo Allah ce ulaika humul akyas, wannan su ne masu hankali, za su tafi da ɗaukakar duniya kuma za su zama da girman lahira. To saboda haka shi yasa tattaunawa akan irin waɗannan mawdu'ai don mumine su yi tanadi kuma kowa isan aikin da yake gabansa yana da muhimmanci. Mutuwan nan da ake magana a kanta, da yawa Allah ya ambace ta a Alƙur'ani, kuma manzon Allah ce ita ce ajin da yafi kowanne aji sauƙi. Aji bakwai ne a gabanmu na yanzu: mutuwa, kabari, tsayuwa a gaban Allah ranar alkiyama, hisabi, sannan karɓar result, sannan kuma sikeli, sannan kuma hawa sirati. Duk mutumin da ka kafarsa a gidan aljanna sai ya shige waɗannan tsauni bakwai, kuma kowanne zaman kansa yake. To ita mutuwar da Annabi alaihi salatu wasalam ice ita ce mafi sauƙi. To aƙalla a cikin mutuwa akwai musifa biyar wacce kowace zaman kanta take. Garari na farko, kamar yadda Gazali ya faɗa, shine ganin mala'iku. Yanzu ɗan adam bai ganin mala'ika, kuma da za a turo maka shi ba zai zo maka a suran mala'ika ba. Amma duk lokacin da ɗan adam zai bar duniya, to a nan zai ga mala'iku. An ce abu na farko, mala'iku huɗu ke zuwa su samu ɗan adam lokacin da zai bar duniya. Ɗaya shi ke kula da abincin da kake ci a duniya, ɗaya shi ke kula da ruwan da kake sha a duniya, ɗaya shi ke kula da ainihin iskar da kake shaƙa a duniya, ɗaya kuma shi ke kula da muhallin da kake taka a duniya. Na farko zai zo ce, bawan Allah, na juya duniya gabas da yamma, ba ka da shauran loma ɗaya ta abinci, don haka na zo mai sallama. Na biyu zai zo ce, bawan Allah, na juya kogin duniya, ba ka da shauran kurɓi ɗaya na ruwa, don haka na zo mai sallama da kai. Ɗaya zai zo ce, bawan Allah, nake kula da iskar da kake shaƙa, na juya ba ka da shauran numfashi. To sannan sai shi kuma wanda yake kula da muhalli ya zo ya ce, bawan Allah, na duba faɗin duniya, ba ka da shauran inda za ka taka, na zo mai sallama da kai. Saboda haka daga nan bawa zai fara sanin cewa lokaci ya zo. To daga nan kuma sai masu kula da shi, raƙibun da atidu, kiraman katibina, wanda suke rubuta aiki, sai su zo su samu bawa, sai bawan Allah, mu mutumin kirki ne, da yawa aikin alheri ka je da mu, da yawa ka je da mu sallah, da yawa ka je da mu wa'azi, da yawa ka je guri kaza da kaza. To yau shine ƙarshen ranar mu da kai, saboda haka Allah ya saka maka da alheri. Shikenan sai su tafi su. In kuma fajiri ne, mutumin banza ne, kafiri ne, mutumin wofi ne, so sai bawan Allah, da yawa inda Allah ya hana ka kaje, ka je da mu, da yawa ka je ka sha giya da mu, da yawa ka je zina da mu, ka je kaza, kada Allah ya saka maka da alheri, Allah wajaranka. To an gama da wannan. To sai kuma mala'iku da za a turo kafin shi mala'ikan mutuwa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce lokacin da za a karɓi ran bawa, idan mumini ne, za a turo masa mala'iku 500, dukkaninsu masu fararen fuska kyawawa. Za su zo suna ƙanshi kuma suna ɗauke da wani yanki na gidan aljanna. Haka za su zo su kewaye mumini. Iyakar ganinsa su ne. Ka san dai ba mala'ika 100 ba, mala'ika ɗaya tal idan aka turo maka biyu kai, to su za su zo su zauna. Idan ko mutumin banza ne, to sai a turo masa mala'ikun wuta masu koyi suna ɗauke da yankin wuta, su ma haka za su zo su kewaye.
To sannan shi mala'ikan mutuwa su za su fara jan ran, sannan mala'ikan mutuwa ya zo. To shi mala'ikan mutuwa, Annabi Adam ya nemi i gan shi, ya gan shi, da ya gan shi sai da isu ba. Domin a ma yadda ya bayyana masa sai da i bayyana da fuka-fukai 4,000, guda biyu daga cikinsu sai da rufe duniya da su. Sannan sai da kyar Annabi Adam da idawo cikin yanayinsa, wato ya fahimci cewar wato mala'ikan mutuwa girman da Allah yi mashi da halitta ta tsoro da Allah yi masa, ita kaɗai ta ishi bawa a tashin hankali. Domin shi Annabi Adam daga cikin annabawa an ce shi ne annabin da ya fara sanin shekarun da zai yi a duniya. Ya gani an rubuta masa zai shekara 1000, sannan kuma aka nuna masa zuriyarsa duk ga su nan a gabansa. Sai ga wani mai haske, sai ce wannan waye ya Ubangiji? Sai ce da shi Annabi Dawud ne. Sai ce ya Ubangiji, ya na ga shekarunsa ba su da yawa, don an rubuta masa shekara 60. Sai ce eh, wannan shine abin da na rubuta masa. Sai ce to ya Ubangiji, ni tun da 1000 zan yi, a ƙara masa 40. To shi yasa aka ce da shekara da yi shekara 900 da ainihin 60 da mala'ikan mutuwa izo, sai ce ai shi wancan 40 ɗin ma a da masa da kayansa. To ala ayi halin ya gan shi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya gan shi a surar da yake karɓar ran kafiri. Annabi Ibrahim ya ce wallahi idan kafiri ko fasiki ko fajiri ba shi da wata azaba sai ganin surar nan taka ta ishe shi bala'i. Haka shi ma Annabi Sulaiman ya gan shi. Saboda haka a haka zai bayyana. In mutumin kirki ne ya zo masa a kyakkyawar sura, idan mutumin banza ne ya zo masa a mummunar sura. Ana jan ran, ana jan ran. Wani zubin in an ja ran ya zo ƙauri sai a ƙyale shi ya huta, sai ka ji ƙafa ta yi sanyi. Sannan a sake jan ran, in ya zo cibiya ya ɗan huta, haka har ya zo gargara. Da ya zo gargara mala'ikan mutuwa sai ya zare ran. Yana zarewa idan mutumin kirki ne sai ya miƙa waɗannan mala'ikun rahama, sai su kuɗin shi a cikin yankin gidan aljanna. Sai ka ji ƙanshi ya turnike duniya har sama. Sannan mala'iku sai su sama da shi. Suna zuwa su mala'ikun saman duniya sai su tare shi. Su ce wannan ran waye? Sai a ce ai ran wane ne, ɗan wane, jikan wane, a yaba masa. Sannan sai a buɗe ƙofar sama ta ɗaya, sai a tafi da shi. Sai a je sama ta biyu, mala'ikun sama ta biyu sai maraba da shi. Haka har sai an je Sidratul Muntaha sai a yi masa.